Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da sakamakon zaɓen jihar Osun, wanda bayan duk wata turka-turka da aka ɗauki lokaci ana yi domin hana gwamna Ademola Adeleke zarcewa, ƙarshe dai cikin iko na Ubangiji Subhanahu ta'ala, wanda yake bada mulki ga wanda ya so, ya hana wanda ya so. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, gwamna Ademola Adeleke ya sake lashe zaɓen jihar Osun, yanzu shine a matsayin zababben gwamna na jihar Osun. Kamar yadda Prof Joshua, wanda shine returning officer, shugaban hukumar ko babban jami'i na bayyana sakamakon zaɓe, inda ya fito ya faɗi wato jerin 'yan takara waɗanda suka kaɗa ƙuri'a, aka kaɗa musu ƙuri'a, da adadin abin da suka samu na ƙuri'u, da ƙarshe sanar da cewa Ademola Adeleke shine ya lashe zaɓe da ƙuri'a 511,067, 511,067. Bari mu je da sakamakon ya fito a lokacin da yake sanar da sakamakon zaɓen bayan kammala tattara komai da komai da irga da lissafi wacce aka aiwatar.
All right. Ladies and gentlemen, this is the declaration of results. I, Professor Joshua Olalekan Ogunwole, hereby certify that one, I am the returning officer
Cewa wannan ita ce sanarwa game da sakamakon zaɓe. A nan ina tabbatar da cewa ni Farfesa Joshua ni ne babban jami'in bayyana sakamakon zaɓe na zaɓen shekara ta 2026 a zaɓen gwamnoni na jihar Osun wanda aka yi a ranar 15 ga watan Agusta shekara ta 2026.
for the 2026 Osun State governorship election The election was contested.
An gudanar da zaɓe.
The candidate received the following
'Yan takara sun samu ƙuri'u kamar haka.
Adeleke Ademola Jackson.
Adeleke Ademola Jackson Nuruddin daga jam'iyyar Accord Party ya sami ƙuri'a 516,067.
511,067. Oyebamiji
Oyebola Bamiji daga jam'iyyar APC ya sami ƙuri'a 447,815.
And 44,815. For that, the Adeleke Ademola Jackson
Sakamakon haka, Adeleke Jackson Nuruddin daga jam'iyyar Accord Party shine ya cika sharuɗan da doka take buƙata, don haka an ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe kuma a matsayin zaɓaɓɓen shugaba.
Returned elected. Signed by the returning officer.
Sanya hannun babban jami'in bayyana sakamakon zaɓe.
My signature. 16th day of
Sanya hannuna ya kasance ranar 16 ga watan Agus shekara ta 2026. Na gode. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuka saurara, gwamna Adeleke ya lashe zaɓe da ƙuri'a mafi tsoka, ƙuri'a 511,067. Kaga in kai shi kuma abokin hamayya sai ya samu 444,815. Kaga in ka lissafa ya bashi ƙuri'a nawa? Ya bashi tazarar ƙuri'a 66,252. Ba shakka ƙuri'a 60,000 ba kaɗan ba ce, goma kai ko ƙuri'a 10,000 ce ba ƙuri'a ce kaɗan ba, balle ƙuri'a dubu nawa? 60. 60,000 ya linka shi, ya kuma linka so gwamman wato linkawa. Hakika ya bashi tazara. Jam'iyyar APC ta sha mummunan kayi a jihar Osun, kayan da ya cancanci ya laƙana wa sauran gwamnoni darasi waɗanda suka yi ta rububin koma jam'iyyar APC saboda suna ganin kamar Tinubu ke bada mulki. Shi kuma mulki na Allah ne. Allah na cewa: "Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir." Mulki gaba ɗaya na Allah ne. Duk inda mutane suka kai da murɗa murɗa, ƙarshe dai abin da Allah so shi zai kasance. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. To saboda haka mutane su dogara da Allah, su daina jin tsoron kowa. Da haka a cikin wannan zaɓe da aka yi a jihar Osun, wanda ƙarshe Professor Joshua ya sanar da cewa Ademola ya ƙara lashe zaɓe, wato Adeleke ya ƙara lashe zaɓen jihar Osun da ƙuri'ar da kuke gani, wannan ya isa zama darasi ga 'yan takara Ya zama darasi ga masu mulki, ya kuma zama darasi ga mu talaka masu kaɗa ƙuri'a. Amma 'yan takara, wani ya ishe su ya zama darasi akan su daina neman mulki ta kowace hanya. Yanzu a cikin waɗannan jam'iyyu, tunda dai mun tace ne mun faɗi iya waɗanda suke da tasiri, ko ADC ko magana ta ba a yi ba da ita, banda ita akwai jam'iyyu masu yawa barkatai ga su nan da ya lissafo. To amma mun tsallake saboda biyun nan su suka yi tasiri. To saboda haka kaga kenan yanzu wani a cikin su, wala Allah wani ya yi tsafe tsafe, in ma dan wani ya kashe, aka ja ka kwakwali jiki, akan yanke sassan jiki dan a yi tsafi, wataƙila an yi hakan kaga duka bai bashi nasara ba. Da haka su sani cewa Allah shi yake bada mulki, tsabbace tsabbace ba sa bada mulki. Haka zalika yaudara da damfara da yunkurin magudi, ko ka shirya hakan sai Allah ya lalata shirinka. Ba shakka gwamnatin jihar Osun ta ɗauki matakan da yi mata magudi zai wahala. Wannan duk da irin matakai da na ce an ɗauka kafin zaɓe da wanda aka ɗauka bayan zaɓe. A kamar da kuka sani, a maganganu sun yawa a midiya cewa a ranar zaɓe, tun kafin zaɓe, ana gobe zaɓe, an samu gangami na gwamnoni da sauran dukkan mambobi na jam'iyyar APC sun yi daren miki a jihar Osun, makamancin wanda aka yi haka a zaɓen jihar Kano lokacin da aka yi inconclusive. To an zargi cewa nan ma sun so su yi makamancin haka ne. An samu gangami har da su mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, aka ce sun halarci jihar, su Dr. Abdullahi Umar Ganduje da makamantansu duka sun halarci jihar Osun. Ana ganin cewa hakan zai ƙarfafa talakawa, talakawa su zaɓi jam'iyya mai ci, saboda za a ga duk waɗannan gwamnonin tare da mu suke. Wannan salo ne na siyasa, yayin da a gefe ɗaya 'yan adawa ke ganin wani salo ne na yin magudi ko siyan ƙuri'u da sauran abubuwa da za a iya yi domin ganin an kada wato gwamnatin hamayya. To amma ƙarshe duk hakan bai ba su mulki ba, Allah subhanahu wataala ya kaddara shi din ne zai koma. An ce daga cikin matakan da Adeleke ya ɗauka akwai ƙoƙarin ɗaukaka ƙara zuwa ga Amurka. Haka zalika ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka, haka zalika ƙungiyar tarayyar Afirka AU, duka ya kai musu ƙorafi. Haka zalika jami'ai na sa ido waɗanda suke na duniya, waɗanda suke sa ido akan harkokin zaɓe, sun taka rawar gani wajen sa ido akan abin da ya faru a cikin jihar, kamar da rahotanni suke bayyana. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, kuma dai menene, Allah ya yi ikonsa, ya nuna cewa shi yake bada mulki, sannan shi ne yake karɓewa. Da haka wannan darasi ne ga 'yan takara, sannan kuma darasi ne ga ainihin wato darasi ne ga wato su masu mulki. Duk wanda yake akan mulki, kar ya zaci cewa ƙoƙarinsa ne zai wanzar da shi akan mulki, domin inda a ce ƙoƙari yana wanzar da wani akan mulki, to da wannan lokacin Jonathan, da Jonathan bai faɗi ba, kuma da Ganduje bai faɗi ba a lokacin da ya so ya kawo wanda yake so, da bai Abba bai kayar da shi ba. Amma kuma Allah da yake bada mulki ya kayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya kawo Abba. To in wannan zai zama darasi, ya zama darasi gawa ga Tinubu. Dalili shine, ko da a ce wato Adeleke yana da tasiri a matsayinsa na gwamnan jiha, amma gangamin da APC ta yi masa da shirin da ta yi masa, kasance suke da gwamnatin tarayya, har da rufe asusun jihar, ya nuna cewa me mulkin sa kamar akwai babu. Inda a ce an samu yanda ake so, da an ƙwace kujerar, ko da ba ta hanyar da doka ta tanada bane, ko da ta hanyar magudi ne, inda zai yi aikata hakan da an aikata. Amma da ke Allah ya shi ke bada mulki, hakan bai nasara ba. Haka kada ka zaci cewa dan kana kujerar mulki ba za ka faɗi ba, kamar da kakka zaci cewa dan ba kai ne a kujerar mulki ba za ka ci ba. Haka zalika wannan darasi ne ga talakawa, darasi ne ga talakawa. Talakawa su daina zaton cewa wato tasirin girman jam'iyya shi ke bada mulki. Yanzu fa a halin da muke ciki, akwai wanda tuni sun fara tsorata. Magana da nake muku haka yanzu nan, akwai wanda suke ganin cewa dole APC sai ta zarce. Ba wai lissafin siyasa suke irin wanda muke yi ba. Misali, mukan yi lissafin an yi kaza, an yi kaza, an samu rabuwar kai a can, gwamnatin tarayya ta ƙwace, ɗan jam'iyya kaza sun koma ƙarƙashin jam'iyyar hamayya ko jam'iyyar gwamnatin tarayya wacce suke da gwamnati a yanzu, da haka akwai wasu za su ci zaɓe. Duka wannan lissafi ne na siyasa. To amma wanda ba wannan lissafin suke ba, haka nan kawai su gani suke tunda wannan jam'iyyar ta fi girma, dole ita za ta lashe zaɓe. Daga cikin abin da suke gani, suna ganin cewa tunda wannan jam'iyyar ita take da rinjaye, ita take da kuɗi, ita take da gwamnati, ita take da kaza, su za su lashe zaɓe. Daga cikin abin da suke gani akwai ganin cewa wai ai an yi zaɓen ma ba a zaɓe na gaskiya, kawai rubutu ake yi ana ba wanda aka ga dama. Abin da suke faɗi kenan, in an yi zaɓen ana rubutawa ne a ba wanda aka dama, ba wanda suka zaɓa za a ba ba. To inda rubutu zai yi tasiri, da hukumar INEC sai ta rubutu a nan. Hukumar INEC tana tare da wato gwamnatin tarayya. Domin me? Shugaban hukumar INEC, me yasa ma ake ta so a tsige shi? Zargin ba zai adalci ba. An zargi ba zai adalci ba, shi yasa ake ta neman a tsige shi. Shi kansa gwamnan jihar Osun ya zargi hukumar INEC da dukkan wasu murɗa-murɗa na sauya sakamakon zaɓe. Ya zarge su da abubuwa kamar da kuka doka fahimta labarai za ku gani. Amma dai ƙarshe hakan duka bai tasiri ba. Menene haka hanan tasiri? Ya hana hakan tasiri. Daga ciki akwai iko na Allah. Allah ya Adeleke sai ya mi zarci. Daga cikin dalilan akwai kasancewar talakawan jihar sun yi shi. Domin daidai da bayanan da muke gani, wato kafafen sadarwa na zamani, tsakanin abin da 'yan jihar suke faɗi, masu rubuce-rubuce a Facebook ne, Twitter ne da sauransu, da abin da masana siyasa masu fashin baki ke faɗa, Adeleke yana da farin jini a cikin jihar Osun, saboda bai yi mulki na kama karya a jihar ba, ya yi ƙoƙari ya musu aiki. In ya ɓata da wasu, to wanda ya shirya da su su suka fi yawa. Duk inda ka je a cikin faɗin jihar, ayyukansa ne. To aikin da ya yi matuƙar tasiri wajen ba shi ƙuri'a. To kaga wannan ya isa ya zama darasi ga sauran gwamnoni. Kada wani gwamna ya zaci ya koyi ma APC, ko da bai wa talakawa aiki ba zai zarce. Wala idan talakawa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, za su iya kai shi ƙasa. Babu abin da zai cece shi sai ya zama nagari, ya shirya da talakawansa. Da haka wannan darasi ne ga 'yan takara, sannan darasi ne ga mu talakawa. Mutanen jihar Osun ba su yi siyasa kuɗi ba, ko da an ce an siyi ƙuri'u, to amma dai sun zaɓo cancanta ne. Me nake nufi da cancanta? Ba ina nufin ni ina da masaniya cewa ya fi ɗan sauran 'yan takarar cancanta ba, to amma daidai da bayanan da ke fitowa da manazarta siyasa ke faɗi, ayyukan da ya a cikin jihar ya ba shi farin jinin da talakawa shi suke yi. Kaga kenan ko da an siyi ƙuri'unsu, to amma dai sun yi wanda suke so kuma sun kawo gwamnati. Da haka talakawa su sani cewa ƙuri'a su ita ce siyasa, ita ce zaɓe, ita ce gwamnati, ita ce nasara a zaɓe, ba wai kujerar shugaban ƙasa ko ta gwamna dan ku kuke da ita ba, ba kuma dan kasancewar ɗan takarar ku yana cikin wata jam'iyya mai tasiri ba. Ko san menene yake da tasiri? Ƙuri'a ku. Da haka da wannan nake kira ga 'yan Najeriya, mu fita mazan mu da matan mu mu kaɗa ƙuri'a. Wannan zaɓen dama mun ce zakaran gwajin dabi ne na zaɓen 2027, zaɓen 2027 na shugaban ƙasa. Saboda me? Daga wannan zaɓen ne jam'iyyar APC za ta iya sa ran za ta lashe zaɓe a matakin shugaban ƙasa, domin cin jihar Osun nasara ce ga APC da ta samu, to amma gashi ta faɗi. Da haka da wannan ne ake ganin rashin nasarar ta a jihar Osun zai iya ba da hasken cewa to a matakin tarayya ma za a iya ƙara samun rashin nasara. Na ɗaya dai, zargin da ake wa hukumar INEC ya kau, ko da ana zargin yana nan, to amma talaka suna da hope ɗin cewa in sun kaɗa ƙuri'a da gaske, hukumomi suka sa ido da gaske, 'yan takara suka nuna idon su a buɗe yake, suka ba haƙuƙuwansu, suka ƙi bari a dukkan wani mamara da dukkan wata murɗiya, ƙarshe za su yi nasara. Ƙarshe za su yi nasara. Duk da yake wasu suna ganin cewa wai shi ma kansa cin Adeleke da zarcewarsa lissafin Tinubu ne. Akwai wanda suke ganin kawai Tinubu ya yi lissafi, jam'iyyar APC suna ganin kamar wani appointment ne suka yi, aka yi wani promise tsakanin shi da su, aka samu wani accord, kamar da jam'iyyarsa take da suna accord, wata yarjejeniya akan cewa za a bashi ya zarce. In ya zarce amma idan zaɓe ya zo zai hidimta gwamnati. Haka wasu suke zargi. To amma zargi baya tabbatar da gaskiya, sai in an ji daga gare shi ko da gare su, ko jam'iyyun adawa suka fito suka zargi hakan a fili, to zargin hakan a fili zai ƙarfafa abin da ake zargi daga ɓangaren jam'iyyun adawa. Ala halin kowa dai yana shaki faɗi, amma mafi girman abin da yake akwai shine Allah shi ke ba da mulki. Da haka wannan ya isa ya zama darasi ga 'yan Najeriya: idan lokacin zaɓe ya zo, talaka su fita kwansu da kwarkwatar su, su kaɗa ƙuri'a ga wanda suke ganin shi cancanta. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu yi aiki da ilimi kamar da al'ummar jihar Osun suka yi. Kar mu bari a rarraba mana ƙuri'u. Duk da in ka duba ƙuri'un sun rabu a jihar Osun, amma ba su yi yawa da yawan gaske ba. Da sun yi yawa, in ka cire shi, duk sauran wanda suka samu ƙuri'u ne 'yan kaɗan, 'yan ƙilƙil ne, ba wani yawan kirki gare su ba. To kaga da wannan nake cewa idan muka haɗa kai, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, muka ƙi yadda a raba ƙuri'unmu sai dai wasu 'yan tsirari da aka yaudara, to za mu iya kawo sauyi. Amma in har aka raba ƙuri'unmu, wannan yayi nan, wannan yayi can, to gaskiya ƙarshe sauyi ba zai samu ba a Najeriya. Allah Ubangiji muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa mu ɗauka ya kawo mana sauyi, domin duk abin da za mu yi bai kai addu'a tasiri ba. Da haka muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana sauyi, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, ya kawo mana gwamnati ta tafi adalci wacce za ta ji kanmu, ta cire mu da kangin da muke ciki. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.